Yin imani da rukunnan imanin nan guda shidda. To su ne ake fashin baki dangane da abin da shafi aƙida da abin da ke da kama da su. Sai mu lura, kaga wanda ba su fahimci me ake nufi da aƙida ba, musamman mutanenmu da suke 'yan boko, aƙida boko zalla, mutum tun tashi ne bai san komai ba sai karatun boko, da waɗanda suke kuɗi kawai suke biɗa, 'yan kasuwanmu zalla kasuwanci, tun tashi mutum ba abin da sani sai neman kuɗi, da 'yan siyasanmu, da manomanmu, da makiyatanmu, da mazanmu, da mata, da dattijawa da kaza, da yake ba su san inda an ka fito da inda za ana ba addini. Da ai magana aƙida sai ka ji mutum ya ce bai so shi fa, da Allah a daina shi magana aƙida, aƙidan nan kaza, ka sa abin da ake yi ba ne. Ka ji abin da ake nufi da aƙida a musulunci, rukunan imani guda shida su ake nufi da al'aqidatu a shari'a. Don haka ana magana aƙida ka ce da Allah a bari, ba ruwanka da harka aƙida, aƙida ɗin nan ka samu matsala, ma'ana abin magana imani ba ka da kes da imani kai shine abin. Don haka dole ka saurara ka ji abin da ake yi. Kowanne mutane da kowane irin addini na da nashi aƙida. Musulunci shi kuma yana da tashi aƙida ingantacciya. Duk waɗanda ka sani duniya, kowace al'umma suna da tasu aƙida. Yahudawa na da tasu aƙida, Kiristoci na da nasu aƙida, Majusawa na da nasu aƙida, mushrikai suna da tasu aƙida. Haka nan ma in ka dawo a musulunci, kashe-kashen da an kai ta samu, kowace irin tawaga tana da aƙida da take jin aƙida ce. To amma musulunci na da tashi ingantacciya wadda aka gina akan Kur'ani da ingantattun hadisai, akan fahimtar magabata na gari. To samun wannan shi don dole ma ko jikin mutum ya faɗa mai, dole ne ka biɗi aƙida ingantatta ta musulunci wallahi, ko ka ƙare ba akan musulunci ba, ka iske Allah kana kafiri, wallahi duk sallar da kai babu ita. Wannan shine abin. Don haka mu shiga taitayin mu ƙwarai da gaske, musamman 'yan boko aƙida, 'yan bokon mu zalla, 'yan kasuwanci zalla, 'yan siyasa zalla. Da ai magana aƙida sai ka ji mutum ce kai da Allah a bari. Da ai magana ta aƙida ce kai karatun kaza ne, baka san abin da ake yi ba ne. Aƙida ita ce musulunci, kuma ita ce imani. Wanda ya samu ingantacciyar aƙidar musulunci ya samu musulunci da imani original. Wanda bai da aƙida a musulunci, ka faɗa ma kowa, wallahi ba musulmi ba ne. Faɗa ma kowa, kaka ji wai. Ko da wata aƙida kan riƙa, in gurɓatatta ce, ba ta hawan sikelin Kur'ani da hadisi, to an tashi, ba ka cikin musulunci. Ka faɗa ma kowa, kakka ji wai. Wanda adda wani bayani, ka san ranar karatu. Faɗa ma kowa, da ka ɗauki aƙidar duk sahabban annabi kafirai ne sun yi ridda, kai ka san matsayinka, ba sai an gama ba. Da ka riƙe aƙida ana zama Allah, komi da kowa Allah ne, kai ma ka san matsayinka, ba sai an gama abin da ake yi ba. Ka san abin da ake nufi ai. Ka kula ɗaya da irin wannan. To sai ka bi da aƙida ingantatta kenan ta musulunci. Dole ka tsaya wannan. Lokacin da kake ɓacin aƙidar musulunci, ka ce ba ruwanka da aƙida, da Allah a daina, kana bisa aƙidar wasu ne. Wata aƙida kake a kanta, shi yasa kake ɓacin ta musulunci. E ka hau aƙida in ma Yahudu, in ma Nasara, ko directly ko indirect, ko ka sani ko baka sani ba, ko kana nan kan aƙidar wasu cikin waɗannan da malam ya faɗa, aƙidodin da suke karkatattu ne na ɓata ne. Shi yasa ka koma ita aƙida ta ƙwarai, kana ƙinta, kana sukarta, kana ɓacinta, kana ƙiyayya da ita. Babu yadda za a yi ɗan adam, duk wanda ka gani duniya akwai wata aƙida da yake a kanta. Ka faɗa ma kowa, ba mai tahiya sun dundun sai mahaukaci. Duk wanda adda hankali akwai wata aƙida da yake a kanta, in ma ta zamo ingantatta a musulunci, in ma ta zamo gurɓatatta. To da ta zamo gurɓatatta, shikenan an samu matsala. An samu matsala. Yahudawa na da tasu aƙida. Don shi kake gani ai ko cikin mu kana nan kana kaza, da mutum ya ɗauki wannan tsari na boko zalla, da ka gane ka ce ka ai wani ba Yahude. To me sai ba Yahude, ai baki ne, cikin mu yake, suna ne da iyaye ne da mata da iya, saboda me? Ɗabi'unsu, aƙidunsu a gare. In ka ga dress ne, maganganu ne, ɗabi'u ne, halaye ne, komi nashi irin nasu ake, sai ka gance wani ba Yahude. Haka abin yake. Da an yi kaza ka ce ka ai wani jari hujja ne. An yi kaza ka ce ka ai wani kaza ne. To wannan aƙida ce da yake a kanta, ita ce yake faɗi kuma da ita yake mu'amalantar mutane, sai a bashi wannan abin. To mu lura da wannan, illa ce ƙwarai, abin kunya ne da tausai da mamaki da takaici a samu musulmi wai yana ɓacin aƙida, yana sukar aƙida, yana ƙin karance-karance na aƙida, yana ƙyamar majalis da ake karatun aƙida.
Wannan akwai kunya, akwai tausayi, akwai mamaki, akwai takaici. To me kake yi? Baka san abin da kake yi ba ke. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.